Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Tofa, yau Murja ta haɗo su da Adam A. Zango, ta sha wiwi ta yi masa tijara kan waƙar da yi wa 'yan TikTok. A daren jiya Murja Ibrahim, wannan fitacce 'yan TikTok ɗin, ta wallafa wani hotonta a shafinta na TikTok, gami da yin rubutu akan hoton da ke cewa: "Don Allah ka ku yi bacci, ku jira ni zuwa dare, mawaƙan hip hop sun shiga harkata, ni ma 'yar wiwi ce irin ku. Ina da labari akan wanda suka taɓa ni, kuma sun ja wanda babu ruwansu. Kun san ɗan wiwi sai ɗan wiwi ne zai iya bi da shi, bari kaina ni ma ya ɗau caji. Mu fafata, ku jira ni zuwa 2n dare, yanzu bacci zan." Ilai kuwa bayan wasu awanni Murja ta fito cikin ɓacin rai, ta yi ta sakin maganganu inda ta kwashe kusan mintuna 10 wani abu tana zuba zance a gajeren bidiyo masu tsawon mintuna uku uku. Inda a cikin jawabin nata take magana wani mawaƙi ya yi wa 'yan TikTok waƙa, ƙananan yara suna saka hotunan ta a waƙar. Cikin bidiyon ta bayyana mawaƙin da jarumi ne da ɗaukaka ta sake shi yake neman suna a karo na biyu. Kana ta bayyana shi da babba ne shi, amma ya yadda girman shi, ya taɓa na ƙasa da shi. Kuma harkar social media duka ake yi, kowa fitar shi yake dubawa. Da su 'yan TikTok ɗin da mawaƙa dukkan wajjaji. Inda ta ba da misali da wasu waƙoƙin da aka yi da suke ɓata tarbiyya. Ta ba da misali da waƙar Ingallo da kuma Kankana da wasu daga waƙoƙin mawaƙan Gambara na Classic da DJ AB. Cikin bidiyon da ya Murja ta bayyana tunda take bidiyon ta TikTok bata taɓa cewa ita tarbiyya take koyarwa ba, don nishaɗi kawai take abinta. Tunda ta san ba yara ne ke hawa TikTok ba. A cewar da aka sa waƙar ta a gidan TV har kuka ta yi saboda ta san a nan yara za su gani, tunda akwai TV a gidajen mutane. Ta kuma bayyana kowa da kashi a gindinsa in har tone-tone za a yi. Shi kansa mawaƙin da ya waƙar akwai waƙoƙinsa da dama na ɓata tarbiyya da sauran maganganun da ta dinga zubowa cikin karaɗi kamar an kunna rediyo. Sai dai wasu daga mabiyanta sun yi ta tambayar ta da wa take kowa ya taɓo ta, inda wasu daga ciki suke bayyana da Adam A. Zango take, domin ya yi wata waƙa mai suna Allah Gyara. Inda a cikin wani baiti yake magana akan 'yan TikTok, inda wasu 'yan TikTok ɗin suka yanko baitin suna haɗawa da hotunan masu fidda tsiraici da shiririta a TikTok ɗin, ciki kuma har da hotunan Murja.
A TikTok na gama dubawa wasu dai an yi asarar rayuwarsu. Kun ci kai kuna zagi na uwa da ubanku. Kun zare kun gama tallata duk dukiyarku. Tsaraicinku kun gama nunawa zamaninku. Furucinku ba alkhairi ko adabinku. Burinku a TikTok na gama dubawa wasu dai an yi asarar rayuwarsu. Kun ci kai kuna zagi na uwa da ubanku. Kun zare kun gama tallata duk dukiyarku. Tsaraicinku kun gama nunawa zamaninku. Furucinku ba alkhairi ko ada. A TikTok na gama dubawa wasu dai an yi asarar rayuwarsu. Kun ci kai kuna zagi na uwa da ubanku. Kun zare kun gama tallata duk dukiyarku. Tsaraicinku kun gama nunawa zamaninku. Furucin
Ko da dai Murja bata kama sunan Adam A. Zango ba, amma kamar yadda ta faɗa babban jarumi ne kuma mawaƙi. A rubutun da kuma ta ce ɗan hip hop. Wannan kwatance ya fi siffantuwa da Adam A. Zango domin shi ne kaɗai maɗaukaki kuma mawaƙi da ke waƙa hip hop. Wanda kuma aka yi arashi ya yi waƙar da ta shafi 'yan TikTok. Ga dai jawabin da Murjan ta yi.
Dama ashe babu babban masifa irin Stardom ya sake ka. Idan ba Stardom ya saki mutum ba, mutum ya rasa akan suwa zai yi wasting time ɗinsa sai akan na ƙasa ƙasa da shi. Har za a zauna ana wa mutane waƙa, ƙananan yaran da ba su cancanta ba su dinga ɗaukar hotunan mutane suna sawa akan waƙa saboda tsabar shirme da rashin abun faɗa. Su duk sauran mawaƙan ba suna da baki ba? Me yasa ba su? Ni a gani na fa duk dodo ɗaya ake wa tsafi. Harkar social media ake yi, kowa fitar sai yake dubawa. To akan me ku ba a ce komai akan ku ba, har mutum zai ɗauko baki ya fito yana yin magana akan mutane yana kaza kaza? Wannan business ɗinka ne. Idan kaga za ka yi zagi, ka kama sunan wa'anda ba su yi maka daidai ba a social media ka zage su, ba wa'anda ba su ji ba ba su gani ba. Ni ba zan ga laifi. Yau akwai babban masifar da tafi kai da kake wannan maganar. Waƙa ce fa kwanan nan a gari ta gama yawo, in kallo na ciwo. Wannan ita tarbiyya ce ko kuma menene? Idan za a zauna a fito da sauran waƙoƙi da ake yawo da su ake yama ɗiɗi wanda suka lalata tarbiyyar, waƙoƙi nawa za a faɗi? Eh, har za a fito ana saka hotunan mutane. Ai neman stardom ba hauka ba ne. Idan abu ya barka ya barka, sai ka yi haƙuri da shi, ba sai an zauna ana tozarta wasu ana ci musu zarafi ba. Idan za a lissafo irin kai kalan waƙoƙin da Kada na ruwa baya zagin kada. Duk yaran da za su ɗauka ba zan ga laifinsu ba. Wanda ya zauna ya tsara waƙar, maybe a cikin mu duk mu fans ɗinka ne, kuma muna ganin girman ka, muna martaba ka, amma ka zo ka kwafsa, ka ɗauka kana ta kaza, ana ci mana mutunci. In ba don haka ba, akwai hoton da in an haɗa bai ma dace a saka a cikin mutanen ba, amma a zo a ɗauka a saka. Me da duk inda kake gani, duk wanda kake gani a yanzu, kai dai a matsayi na naka da aka san ka a duniya, ko gani kai ana abin da bai kyauta ba, nasiha ce taka, saboda a cikin su zaka ga akwai wasu wa'anda suke yin ka. Ka zo ka yi kuɗin gora, ka ce kaza, ka ce kaza a kansu. Hakan ya dace? Dan Allah, wannan abin da kai ya dace? Ana ɗaukan hotunan mutane ana sa su, ga waƙa nan an yi su a gari. Duk sauran mawaƙan su ba mawaƙa ba ne ba? Basira ka fi su? Duk sauran mawaƙan, manyan mawaƙa ai sun san kansu, basira ka fi su? Eh, da kai ne mai bakin da zaka fito kana irin wannan maganganun akan mutane wa'anda kaga sun yi maka abu, ka kama sunansu, amma ka sa ana ɓatanci akan mutane, ana ɗora hotonsu. Dan Allah dan Annabi, idan suna wani sunan kake ƙara nema, ka nemi wani sunan, ka neme shi ta wata hanyar. Kuma wallahi tallahi ni ba zan ci ba. Idan suna ake nema, a neme shi ta wata hanyar. A daina taɓa mu, a daina taɓa mu. Yanda ba mu taɓa kowa ba, mu ma a daina taɓa mu. Idan a je a bi pages ɗina ga baki ɗayansu, ni akwai abin da na zo da shi wanda zan nuna wa mutane cewa a je a bibiyi sauran pages ɗina ga baki ɗayansu. Akwai inda na taɓa furici da bakina na ce ina bidiyo na ne saboda yara su koyi tarbiyya daga gare ni, saboda na san cewa ba yara ba ne suke kallon TikTok, manya-manya ne, sai matasa matasa su ne suka raja a TikTok. Amma idan aka ce wannan waƙa ce fa, gida ne nan, bidiyo na aka je aka ɗauka aka sa a TV, har kuka nai, na ce ba na so, saboda yara ƙananu suna kallon TV, suna kallon su Hijira, su Arewa 24, su Tauraruwa, ga su nan da dai sauran su tashan Hausa, ana ganin waƙoƙi. Eh, wata irin kalan waƙa ce ba a sawa a nan? Sannan shine har mutum zai zo ya kada baki ya ringa magana akan wanda yake yin TikTok. A matsayinka na jarumi, celebrity, wannan ba wayewa ba ce ba. Kuma idan shawara aka baka, ka sani akwai fans ɗinka. Ni ma ina ɗaya daga cikin fans ɗinka, amma duk ba a duba wannan ba. Kuma ba kowa ba ne ba suka fi ƙaurin suna a cikin TikTok ɗin nan, mu ne. Amma mu ba mu fito mun taɓa yin raddi akai ko wani. A kwanan nan akwai waƙar da ta yi trending ɗin da sai da aka yi Allah wadarai a garin Kano. Waye bai santa ba? Ba ma Kano ba, arewa da kewayenta. In gallo sanadin wannan waƙar akwai yarinyar da aka janyo ake ce mata ba ta da lafiya akan sanadin ta. Waƙoƙi nawa idan za a faɗi ire-iren wa'annan waƙoƙin sun fi guda 10 da aka yi su. Waƙoƙin su Kankana da aka yi da waƙoƙin su meye meye, ga su nan, yarinya kaza za ta yada zane, za ta yi wane ne. Ita tarbiyya ce ko kuma ina yanda aka yi da har za a zo ana magana akan wanda yake yin TikTok? Na farko, dan TikTok, idan iskanci kake so, reason, idan kana son ka kalla iskanci a TikTok, idan ka ga dan iska, to ka tsaya ka saurari me yake cewa. Gobe za su watso maka shi ko ka shiga page ɗinsa. Amma idan ka gan shi baka saurare shi ba fa, gidan TV fa za a kai waƙa. To dan Allah dan Annabi, duk inda babba yake ya ja girmansa, babba ya ja girmansa, yaro kuma ya ja kankantarsa. Kasancewa sama kake da mu, duk abin da kasancewa za ka iya shafe mu, kar ka sake ma ka fara shigarsa, saboda duk iskancin mu da rashin kunyan mu da duk abin da muke da fitsara, alhamdulillahi ba mu shiga sabgar kowa ba, ba mu shiga sabgar kowa ba, ta tamu muke yi. To sauran ma Umar M Sharif an san shi a waƙa fiye da kai. Ga su nan kata kata idan za a dinga faɗo su, amma sun fito suna irin wannan waƙoƙin a kai. So me zan ce? Oke, kenan ana tsayawa a lura da 'yan iska, ana tsayawa a kula da 'yan iska. Kuma alhamdulillahi ala kulli halin, shi ma wanda ya waƙar an jera hotunansa a kai. To ina ribar wannan irin abubuwan? Kuna ganin a haɗarin da muke a hakan ma an yi kaza, an yi kaza, ana zagin mutane, amma but still abin bai isa ba, sai kun ƙara janyo wata masifar da za ta ƙara ɓarkewa, a ce da wance da wance. Abin ya yi yawa gaskiya. Duk wanda bai shiga harkar ka ba, kai ƙoƙari kai ma ka shiga harkar sa. Kuma wannan abin idan ba a yi wa tufka hanci ba, ko da mawaki zai zauna yana magana a kai ko wani abu, har a ɗauko hoton mu ko wani abu a sa, a je abu diddigi. Mawaƙa.
Nawa ne wa'anda su kansu sun san cewa su ba ma tarbiyyar ce da su ba suka fara waƙa ko wani abu? Yes, akwai mawaƙin da idan ya waƙa ta begen Annabi Muhammadu ce za a ƙari da ita, wannan confirm na sani. Sannan akwai mawaƙan soyayya masu ratsa zuciya, sun iya, kamar su Umar M Sharif. Yes, confirm is necessary. Ina yin Umar M Sharif har cikin zuciyata saboda kwas ya iya harshensa, baya shiga sabga abin da babu ruwansa, abin da zai nishaɗantar da mutane kawai shi suke yi. Akwai mawaƙin da zaka ga kafin, akwai wani ana ce mai Classic, ya ce the reason why na riƙe microphone saboda ba ni da ɗa'a. Ai waƙa ce take yawo a social media. Sannan idan mutum zai ce, eh, ni suna na ni gamen kaza kaza kaza. Sannan mutum zai ce I'm bad guys, I'm bad kaza, ya I'm start music because I'm bad kaza, ni na gagari gida. Wai ma mutum dan babarsa irin su something like this. Amma mutum shi bai yi magana ba da akai, sai kawai kai dan ka dan bujuro abinka, kana nishaɗin ka, kana abubuwan ka, za a yi ƙoƙari a kutso cikin harkar ka. For what reason? Wai wanda yake da kashi a gindinsa, wanda sai an saka tishin arewa kashinsa ba a goge kashin da yake ta kashinsa ba, wai shi yake zagin wanda kashin da yake ta kashinsa bai fi tishu ɗaya ya goge shi ba. Ta yaya kuke so mu zauna lafiya? Hassada ta yi mana yawa a arewa. Eh, ta yaya? Ku je ku duba sauran pages ɗin wanda suke son rayuwarsu ta ci gaba. Idan ni duk kankanta ta, duk kankantar matsayina, in dai na taso na neman suna ne aka ga ina wani ƙoƙari, tallafa min za a yi. Amma duk ba mai wa junan mu haka ko wani abu, sai dai ƙoƙarin mu ringa musguna wa ma junan namu. Akan menene irin wannan? Tunda shi mutum ga abin da ya ce yana so, ba wanda ya fito ya kaza. Idan aka ce za a kwatse labari ana faɗa illoli kaza kaza kaza, wallahi Allah sai dai a tashi baran baran. Ba zan ci a baki ba, sai dai a tashi baran baran wallahi. Amma wai a haka har za a dinga ɗauko hotona a dinga ɗorawa ana faɗan magana kwas kawai saboda ina ba mutane dariya. To wanda ya san ni ya san rayuwata a gaske, na rantse da Allah sai ka zauna in zauna da kai ban ma ce maka ƙala ba, sai mu shafe awa 5. Muskila ake ce min a gaske, ku tambaya ku ji, saboda ni ba na son irin shiga sabgar da bata shafe ni ba, kan ma a zo a ce kaza. Amma a matsayinka da girmanka, idan zan lissafo wasu waƙoƙin, na rantse da girman Allah, Allah ya yawa da su a garin nan, amma na san kowa ya san kalolinsu tunda na yi highlighting ɗin ire-irensu. Wani irin babban masifa ne mutum ya yanko yana cewa a area mu ba wani shege, waƙa ce a kaza ɗin mu ba mu da kaza. Duk abin da mutum yake fa ana kallon shi, kawai fuska ake yi. To bai kamata ni tunda muna neman tsira a social media kuma a fito ana zagin juna ba. It's no good. An ma lalacewan na yi ko muka yi da aka ɗauko hoto na aka ɗora ni akan waƙa, ai har da kamashin mawaƙa a lalacewa. Tun da na yi imani a ni Murjanatu Ibrahim, tun kafin a haife ni ake yin waƙa a garin nan. To menene yasa kuwa na ce har da kamashin waƙar? Na farko dai waƙa ita ce wacce idan an buga ta ake kai ta gidan biki. Ku sa a ranku cewa tun da muka taso muna ƙananu, idan an kai waƙa gidan biki ko wani abu, waƙa ce akan yarinya in kika gyara kaza Allah zai kaza. Ta yaya ba za ka fi wannan layin ba? To amma ka je gidan biki ga yara ga ƙannanka ga komai, tsabar rashin ta ido, wai a haka ake faɗan magana akan komai. A je gidan biki ga yara ga komai ga mu an tafi da mu, a saka waƙa ka ji ana mamar, ana girgiza ɓarzo, yarinya kaza kaza, yarinya wa 'yan mata in kin yi sama na wa iyazu billahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, astaghfirullah astaghfirullah. Eh, wai amma a haka za a yi magana a kai? Duk wanda ya san haka ya san haka. Ko kuma shin idan ana fatin biki, dan ana jin daɗin biki, za a ɗauki magana ta kawai a saka a sifika a haurawa? Ina dole sai dai a saka waƙa a yi rawa a jujjuya. Wallahi duk inda ka kai da san mawaƙin da yake waƙar baɗala, idan ka keto kan kwana kaga ƙanwarka ko kaga ƴarka ko kaga yayarka ko kaga babarka ta tsaya tana yin rawa a titi an sa mata wannan waƙa, wallahi sai ka tsane shi, sai ka ji zuciyarka ta tsinke. Amma wai a hakan duk ba a yi duba da wannan hadanin ba. To yanzu kowa ya ƙuna, ba wanda za a ciwa mutunci ya shiru. Duk wanda aka taɓa shi ya san ciwon kansa, sai ya yi magana. Ko kuma sanda muna yara da an taso, yaran na yanzu da suke ɗagowa da ake ta roƙon shiriya, ga ta inda saman da ya kamata a fara roƙo, rishen da ya kamata a fara sare mai kai don uwarsa, ta nan ya kamata a soma, sai a zo ta ƙasa. Ta yaya nan an zo ana kaza akan wa'anda ma bai kamata a ce kazan ba? An bar wa'anda ake ɗaukan waƙoƙi a kai gidan biki na batsar.
Na rantse da girman Ƙur'ani izo 60 ni Murja waƙa ta sani kuka da idona a nadamar rayuwa. Aka ɗauki waƙa yayata ana zaune ana gidan biki, ba ta da daren gami da iskanci, ba ta da haɗi da komai, amma daɗin kiɗa da aka sa rawa ana za ta yada zanan. Za ta yada zanan. Ina gani ni tabbas na san cewa ba na ji, amma ba na liking irin wannan waƙoƙin. Reason na farko, akwai wanda baya jin Turanci, a faɗi gaskiya, amma da ya ji waƙar wannan ta batsar tasu ta Hausa ta batsar tasu, yana jin karinta ya san me ake nufi. Ni ɗin nan kaina yanzu abin da ya sa na raja'a a jin waƙar Turanci, sai su gama faɗa komai ban san me suka ce ba. Zo in kashe ka, ban san me suka ce ba, bare in fahimci sun ce yarinya ki kaza ki kaza. Waƙa kuma da nake ji a ta Hausa ba ta kowa bace illa ta wannan popotu ɗin barde be popotu ake ce mai mujjas. Shine.